A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na yi alkawari a bidiyo ko a bayani nawa da ya gabata cewa insha Allahu zan kawo fa'ida ta ɓangaren mata, wanda na ce idan mace ba ta da aure ko ta san mijinta baya kusa ko ya yi tafiya, kar ta kuskura ta yi wannan haɗi. To Allah ya nufa ga bayanin na kawo muku shi. Kamar yadda na faɗa, wannan fa'ida ko wannan magani idan aka haɗa shi ana amfani da shi yana tayar da sha'awa cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan yana maganin matsala ta rashin ni'ima ko ƙarancin sha'awa ko ɗaukewar sha'awa. Dukkan macen da take fama da rashin ni'ima ko take fama da ƙarancin sha'awa, insha Allahu wannan fa'ida idan ta haɗa ta tana amfani da ita, za ta samu biyan buƙata kuma sha'awarta da ni'imarta za ta ƙaru fiye da yadda take ji. Abubuwan da za a nema domin haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku. Abu na farko shi ne za a nemo garin sassaƙen ɓaure. Akwai garin ɓaure, shi ainihin ɓauren da kansa ‘ya'yansa akwai garinsu, sannan akwai kuma garin sassaƙen. To a nan wanda ake buƙata garin sassaƙen ɓaure ɗin shi ake buƙata. Sannan abu na biyu za a nemi kanumfari. Sannan abu na uku shi ne za a nemi zuma. Yanda za a haɗa waɗannan abubuwa shi ne za a nemo garin sassaƙen ɓaure, za a nemo cokali 5 manyan cokali. Sannan za a nemo garin kanumfari cokali 3. Za a haɗe su waje guda, zai zama cokali 8 kenan. To za a haɗe su waje guda, sannan za a nemo zuma mai kyau cikin kofi. Sai a haɗa da wannan garin kanumfari da garin sassaƙen ɓaure ɗin a haɗa a cikin wannan zuma, sai a juya sosai. Za a riƙa ɗiban cikin babban cokali tablespoon, za a samo shayi mai zafi mara madara amma da komai da komai da ake sawa a shayi amma ba madara. Sai a zuba wannan cokali ɗaya na haɗin maganin nan a ciki, a bar shi kamar minti 5 sannan a juya mace ta shanye. Za ta riƙa yin wannan sau 2 a rana. Za ta yi da safe sannan ta yi da daddare. To insha Allahu mace idan ta dimanci wannan, ana yin sa tsawon sati ɗaya ne. Insha Allahu hatta wajen zamantakewa ta mu'amala tsakaninki da maigida sai an ji bambanci. Maigida zai ce miki ya ji bambanci ba kamar da ba, kuma yanda kike jin sha'awa sai kin ji ya ƙaru. Insha Allahu. Saboda haka mata kar a yi wasa da wannan fa'ida, a nemi abubuwan da muka ambata a haɗa su a yi amfani da su, insha Allahu za a ga tasirin abin. Allah ya sa mu dace, kar a manta a yi like na wannan bayani idan an amfana. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora bayananmu kafin kowa ya sani. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za a iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan domin shiga group namu akwai link a description, saboda haka za a iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.